Magungunan da nake ba magana ba registered member ba ne na Farm Center. Ba za mu yadda kuma mu gamsu a da sunan kasuwar waya ta Farm Center ka riƙa zaluntar mutane, kana karɓar kuɗaɗe a hannunsu, a kuma ba a ba su wannan kayan. Anas Magu na taɓa alli da shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba akan wannan abubuwan da ake yi. So muka ga matakin farko da za mu ɗauka shine bari mu fara kulle shagon sa a hukumance.
To, da farko za mu so ka gabatar mana da sunanka da kuma matsayi.
Sunana Ambassador Jamilu Balagama, zababben ciyaman na kasuwar hada-hadar wayoyi da ke Farm Center.
To, mai girma ciyaman, akwai zarge-zarge da ake wa ɗaya daga cikin mambobinku mai suna Anas Magu Fansto. Ta zargin damfara da kuma aiwatar da wasu ɗabi'u marasa kyau. Kamar ya za ka bayyana, duk da an wayi gari da cewa an rufe shagonsa, kamar shi na iya cewa matakin da kasuwa ta fara ɗauka a karon farko?
Alhamdulillah, kamar yadda ka sani, shi Anas Magu mutum ne da yake kasuwancinsa kusan online, kuma alhamdulillah mu a iya wata 4 zuwa 5 da muka yi yanzu muna da korafe-korafe akan Anas Magu akalla ba a ƙasar ba ina jin sun kai sama da kusan guda 50 ko wani abu makamancin haka. A iya WhatsApp dina kawai da Facebook account dina da kuma wanda suke zuwa kafa da kafa office, kalla ba ƙasar ba ina jin muna da sun fi guda 50 ko wani abu makamancin haka. Kuma duk idan ka zo kai tabling issue din gaba ɗaya, babu wanda ba ma taɓa alli da Magu. Ana samun complain ko wani case akai, zan kira shi a waya tunda ina da lambar sai yana da lamba ta, zan gaya masa ga kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, menene gaskiyar kaza. Wani lokacin da kansa zai tabbatar mana da abin da ake yi, amma zai gaya abin yana kan ƙoƙari zai yi clearing mutane wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Wani lokacin kuma zai gaya mana cewa ma ai shi ma mutane na ma amfani da sunansa kaza kaza kaza. Na gaya masa wannan ba hujja bace, ko kullum kana bata wa kasuwar waya ta Farm Center suna, kuma kana bata wa kanka suna. Amma mu a matsayin mu na wanda Allah ya dora wa nauyi a shugabancin al'umma, ba za mu yadda kuma mu gamsu a da sunan kasuwar waya ta Farm Center ka riƙa zaluntar mutane, kana karɓar kuɗaɗe a hannunsu, a kuma ba a ba su wannan kayan. Za ka iya siyan waya XR a hannun Anas Magu, zai baka wanda ba XR ba. Za ka siya 11, za a baka wanda ba 11 ba. Za ka siya 12, za a baka wanda ba 12 ba. Za ka siya mai kala kaza ko kaza, za a baka wani ma gaba ɗaya ba za a ba shi wayar ba. To irin wannan complaint din mun tara mun.
Kamar zargin ba iya wancan zargin da ake gani a wata kafar yada labarai ba ne wani cewa an haɗa kai da shi an cuci wata mata ba?
Eh, wannan ba abin da ya shafe ni ba ne ba, ni iya abin da ya zo gaba na iya shi ya shafe ni. Kullum ina magana ne a matsayina na ciyaman na yan waya na jihar Kano, kuma ina na Farm Center, kuma da nake maka wannan maganar iya abin da ya shafi waya iya shi kadai nake da ƙalubale akan Anas Magu. Anas Magu ya zo ya kama shago a Farm Center, kusan a da wannan shagon akwai manajansa, akwai mutanensa wanda mun zauna da su ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Anas Magu na taɓa alli da shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba akan wannan abubuwan da ake yi. So muka ga matakin farko da za mu ɗauka shine bari mu fara kulle shagonsa a hukumance. A muka zo shagunansa da mukulli, muka kara masa mukulli, muka sa official seal, muka kara kulle shagonsa. Wanda yanzu Anas Magungunan da nake maka magana akwai jami'an tsaro suna neman sa daidai gwargwado. Bayan jami'an tsaro da suke neman sa, akwai mutane daban-daban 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 daban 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 wanda duk personal ne. Ko wani zai zo yanzu da nake maka magana iya case na personal da ke gabana na Anas Magu ba zai irgu ba. So ya ila yana alabi na za mu bashi ya ci gaba da bata sunan Farm Center ne, wayar kuma ba ma dan Farm Center nan ba ne, kawai ya zo ne ya buɗe shago. Anas Magungunan da nake ba magana ba registered member ba ne na Farm Center. Duk wani member na Farm Center yana da register. Mu ba registered dan kasuwar waya ta Farm Center ba ne, shi yasa ma muka barranta kanmu da shi. Inda registered dan kasuwar waya ta Farm Center ne, da tuni yana cikin database ɗinmu, da tuni yana cikin komai namu, da muna da form ɗinsa, da muna da komai nashi. Ba mu da wata single data ta Anas Magu. Kuma yana bada sunan kasuwar waya ta Farm Center, yana business da sunan kasuwar waya ta Farm Center. So da haka muka ga lokaci yayi da ba za mu ƙyale shi ya ci gaba da cutar al'umma da zaluntar su ba. Dole sai mun ɗau matakin da ya dace a matsayin mu na waɗanda Allah ya ɗora wa nauyin al'umma, mu kare dukkan wani abu da ya shafi wani mai siye da siyarwa na harkar waya a kasuwar waya ta Farm Center da Kano State da Najeriya ma baki ɗaya.
Amma mai girma ciyaman, kada masu sauraro fa su ce kamar wannan maganganun naka duka ihu ne bayan hari, musamman yadda ake ganin shi yana ci gaba da gudanar da hada-hada a shafukansa na Facebook da kuma Sauran inda yake gudanar da harkokin kasuwancin nashi na online.
To, kamar ya ihu bayan hari shine ban fahimta ba.
Wataƙila a ce tun a baya da zarge-zargen suka yi yawa ba ku ɗauki mataki ba, sai a daidai wannan gabar da wataƙila iya cewa abin an daɗe ana yi.
Ha, ai da ya danganta, ai komai na duniya ai gaba, ai lokaci ne. Ai wataƙila misali ka ɗauka Anas Magu yayi shekaran jiya, yayi jiya, ai dan adam ne shi, zaka iya bashi benefit of doubt. Kamar yadda na gaya ma, ni na kira shi na bashi irin wannan damar ya fi so 10. Ko a jarida ai akwai abin da kuke cewa balancing, ai kuna balancing. To shi ma a matsayinsa na ɗan kasuwa ya kamata idan complain ya yawa akan shi, mu kira shi mu gaya masa, kai akwai complain da ya yawa akan ka, me gaskiyar waɗannan abubuwan, ya za ka yi kai clearing mutane? Ni da shi mun yi wannan magana ba za ta irgu ba.
To, zuwa yanzu ina matsayin shugabancin kasuwar Farm Center akan Anas Magu?
A yanzu da nake maka wannan maganar, mu kasuwar waya ta Farm Center entirely mun baranta kanmu da Anas Magu. Anas Magu ba memban mu ba ne na kasuwar waya ta Farm Center. Anas Magu ya zo ya buɗe shago ne guda kawai, yana camouflaging da shi, yana karɓar kuɗaɗen al'umma wanda.